Idan mutum ya yi shakka akan ko bai da alola a cikin sallah, sai ya amfani da wannan hadisin cewa yana da shi, sai ya ci gaba da sallah, sai ya sallama. Sai da ya gama sallar kuma sai ya samu tabbas cewa bai da alola. Na'am? Bayan na ce kawai ya gama sallah, ai da lokaci ya fita da shekara 10 duk ɗaya ne, ya dai gama sallar. Sai ya samu tabbas cewa bai da alola. Sai in tambaye ka, kana jina? Inda bayan kwana ukun da ya yin ba batun shakka ba ne, sai ya tuno cewa sallar azahar ta ranar da ya yi, ya yi fitsari fa ya fito, ashe bai alola ba, kawai sai ya shiga masallaci. Sai ya tuno haka, zai sake sallar ko ba zai sake ba? Na'am? Ka gaya min da kanka, zai sake? Me yasa zai sake? Saboda ya yi sallah bai da alola. Don haka shi ma wannan da yanzu ya tuno cewa ashe bai da alola, bai bambancinsa da wannan? Ai duka ɗaya ne. Duk shakkar da ya yi a baya tana matsayin shakka ne kafin ya samu tabbas. Don haka yanzu da ya zo ya tuna, ai yana daidai da wanda da bai ma yi shakka ba. Don haka waccan shakkan ta ɗazu ai ba za ta iya kore yaƙinin yanzu ba. Don haka yana daidai da wanda dama bai yi shakka ba. Don haka alolarsa ai baka bai da alola, kawai sai ya tashi ya sake sallah. Ka fahimta? Cewa ya riga ya yi sallah immaterial. Ka fahimta? Na'am. Saboda duk wanda ya yi shakka daga baya ya samu yaƙini, bai da bambancin da wanda ya tuna yaƙini dama bai shakka ba, duk ɗaya ne. In da ya samu yaƙini, ai yaƙinin a kansa muke yanzu, ba a tunanin shakkar. An gane wannan? Na'am.
Akarmakallahu, shi a tunanin shi tunaninsa lokaci ya riga ya
Me bambanci da lokaci ya fita da lokaci bai fita ba? Shi ne na tambaya, kai ma yanzu barin tambaye ka. Tsaya. Yanzu ba mun yi sallar magariba ba? An yi isha ne? Sai ka tuno cewa ka ajiye buta za ka yi alola, sai wani ya kira ka ya baka kuɗi. Baka kuɗin da ya sai ka manta kawai ka shiga sallah. Za ka sake sallah ko ba za ka sake ba? Za ka sake? Tsaye. Sai zamana ba yanzu ba ne ka tuna cewa wani da ya baka kuɗi ka shiga sallah, sai ka bari sai jibi, saboda ka ajiye kuɗin. Jibi da ka zo kashe su sai ka tuna. Akwai bambanci da na yanzu da na jibi? Saboda ka ai maganar lokaci da rashin lokaci ta fita, lokaci ya fita, duk ba bambanci, duka iri ɗaya ne. Don haka kawai ka tashi ka sake sallah. Na'am. Salam. Bari wannan yayi sai ya zama kai ne dama kai ne mai rufewa. Yau yan ɓangaren hagu ba ku yi tambaya ba. Eh, na'am. Idan ya tuna yayi waɗansu sallolin kafin ya tuna, idan su ma ya yi su akan wancan alolar ne bai sake alola ba, to sai ya sake su. Amma idan su ya musu alola waccan sallar ce kaɗai, to waccan ɗin kaɗai zai sake. To, bismillah. Wannan to bari mu ba da mutum ɗaya nan. Na'am.
Na malam, idan ya kama da kokwanton sanya haɗu da abin da ya shafi asbab kamar ko ɗan bacci haka ko gyangyaɗi, sai ya sa to dama yana da alolansa, sai kuma kokwanto ya shigo ciki, ko ya yi abin da zai jawo abin karyan alola, to nan kuma an yi ta
Wai ya ce idan kokwanton sakamakon ya yi gyangyaɗi ne ya sa ya yi kokwanton. Ina ce kokwanton ya yi. Da wanda ya yi kokwanto a kan gyangyaɗi, da wanda ya yi kokwanton da ba gyangyaɗi, me bambancin su? Ba duka ne kokwanto ba ne? Don haka duk kokwanto kokwanto ne.
ma'ana shi ma.
Idan kafin ya yi sallah ne sai ya yi gyangyaɗi, sai ya yi tunanin cewa kada fa ta yi kamar wani abu ya faru, alolan nan ta kare, duk da cewa gyangyaɗi shi kansa baya kare alola. Ai mun riga mun faɗa, muka ce tun da bai riga ya shiga sallah ba, kada ya shiga sai da yaƙini.
Kana fahimta da kyau? Amma idan yana cikin sallan ne ya tuna gyangyaɗin, ya rabu da shi. Ka fahimta? Bai da bambanci. To, kai ne na ƙarshe, bismillah.
Malam, sai mutum ne suna zaune da matansa haka, sai ya buɗe baki ya ce mata zaman kan kike yi. Sannan ta saku kuma dai kawai sai aka.
Ka manta da karatu Umdatul Fiqi ne. Mutum ya ce matarsa zaman kanki kike yi. Kar ku manta na gaya muku cewa abin da ake yin saki da shi ya kasu kashi biyu. Akwai alfazul saraha, akwai alfazul kinaya. Alfazul salaha su ne lafazi na ɓaro-ɓaro wanda saki ya fito ciki. Alfazul kinaya shine ɗan waken zagaye akan saki. Mun ce muku dukkan alfazul saraha suna sa aure ya mutu. Mutum ya ambaci kalmar at-talaq, mutum ya ambaci kalmar as-sarah, fasarrihuhunna, fatalliquhunna, wa'annan kalmomin ko ya faɗa da Hausa ko ya faɗa da Larabci ko da wani yare, in dai waɗannan kalmomin da suke nufin saki ɓaro-ɓaro sun fito wanda ba kokonto a ciki, aure ya mutu. Alfazul kinaya su ne waɗanda suke iya ɗaukar ma'anar saki kuma suna iya ɗaukar wani ma'anar. Na ce muku gaba ɗayansu ba su zama saki ba sai a yanayi ɗayan biyu. A yanayi na farko shine ya zo lokacin da ta nemi saki ne sai ka yi amfani da irin wannan kalman, to saki ne kawai za a fassara shi. Ta ce wane sake ni, sai ce to je kiɗin, shikenan ta saku ai, saboda cewa ta yi sake ni, bata ce zan je ba. In ya ce je kiɗin, kuna fahimta? In ta ce wane sake ni, sai ce dama na gaji da ni, tafi gidanku, shikenan ta saku, saboda cewa ta yi sake ni. Wane na gaji da zama da kai, ni ma na gaji da zama da ke, har yanzu ba a yi saki ba, saboda ita ba neman saki ta yi da kalmar saki ba. Kun je hanya ta ɗaya inda lafazin kinaya yake zama saki. Hanya ta biyu da lafazin kinaya yake zama saki shine ya zama mutum ya faɗa kuma a zuciyarsa yana nufin sakin ne. A wancan ba za mu tambaye shi niyya ba, saboda dama ta ce a sake ta ne. Ta ce wane sake ni, sai ce to tattara ki tafi gidanku, shikenan ta saku. Amma ana zaune haka kawai ransa ya ɓaci da ita, sai ce tattara ki tafi gidanku, shikenan je ki yi hutu ki dawo. Yana iya ɗauka haka ko ba zai ɗauka ba? Je ki na sake ki, zai iya ɗauka ko ba zai ɗauka ba? Zai ɗauka. Haka sai a tambaye shi wanne kake nufi. In ya ce yana nufi ta tafi, sai ya nutsu, yanzu ba ta ita yake yi ba, shikenan haka za mu ɗauka, saboda Allah ya ce allazi biyadihi uqdatun nikah. Ya zaka kare shi bayan Allah ya gaskata shi? Kuna fahimta? Sannan abu na biyu shine ya ce da ya faɗi haka sai ya ce saki nake nufi, sai ka ce a'a ba saki kake nufi ba, inda saki ne da ka ce saki. Kai haka a'a, idan ya ce saki yake nufi saki ne. Kuna fahimta ko? Ya ce wai wance na gaji da zama da ke, ko zaman kanki kike yi ko? Zaman kanki kike yi. Mutum yana iya faɗan haka kuma ba aure yake nufi ba, ba saki yake nufi ba ko? Bacin rai ne yake nufi, ya umurce ta taƙi ta yi, ya hana ta taƙi ta daina. Wance ke kan ma zaman kanki kike yi, kina fita unguwa yadda kika ga dama, ki dawo lokacin da kike ga dama. Ai ba dole ba ne ya zama saki. Yana iya kuma zuma saki yake yi. Ai wance ke zama zaman kanki kike yi, tun jiya na sake ki. Ya iya zama haka. Don haka sai an tambaye shi me yake nufi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai Allah ya kai mu gobe.